Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a dandalin nan naku mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, inda muke kawo muku maudu'ai masu ƙayatarwa da lakcoci da zanzantuka da sauransu. To kamar yadda kuka sani har kullum, Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Daga nan Queen Amina TV ba ma ƙasa a gwiwa a koda yaushe. To kamun nan dai bari mu ji daga 'yar uwa mai bakin magana Suda.
Tun da aka fara ban ce komai ba, ke ke zuba, amma kuma ni ake kira suna. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon maudu'in namu da za mu gabatar. To kar ku manta dai, kada ku shagala. Ku bi mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da Instagram da ma TikTok. Daily Life Issues with Amina and Adama. Ku yi liking, ku yi sharing, ku danna subscribe yadda da mun ɗora zai zo muku kai tsaye a screen ɗinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku yi subscribing. Ku yi subscribing. Yawwa.
To jama'a, kuna da jin Malama Adama. Amma kafin mu ci gaba bari mu ce tiryan tiryan, su wane ne suka yi tahajjud, su wane ne suka yi tarawih da sauransu. To ga azumi fa tiryan tiryan ya kawo ƙarewa, kuma na san dai insha Allahu mun shiga a sahun wayanda Allah ke so, wayanda ya yafe ma.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Malama, muna cikin tsundum. Kowa ma na ciki inda mutum ya yi da kyakkyawan niyya. To yanzu ana gab da sallah, me muke a ciki? To za mu ji ma ko menene yau. To muna tare yau, ko kuma in ce muna ɗauke da wani maudu'i wanda ya shafe mu, ya shafe ku, ya shafi kowa da kowa. Amma kafin in gaya muku sunan maudu'in nan, ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa Daily Life Issues with Amina Adama ne da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Na ce muku a baca muna ɗauke da maudu'i ko kuma ban gaya muku maudu'in ba. To me sunan maudu'in namu ma? Ni na manta sunan maudu'in namu. Kira zuwa ga 'yan uku. Taken maudu'in mu kenan yau. Kira zuwa ga 'yan uku. Kai, 'yan uku. Yanzu a na ga Malama Habibatu ta ce menene 'yan uku kuma?
Za haza ce 'yan tagwaye, ashe kuma na ce 'yan tagwaye da bata.
To ai an wuce ki, 'yan uku aka ce.
Triplets.
Triplets kenan. Triplets, call to the triplets. Menene 'yan uku? Wato 'yan uku nan, abinda muke nufi da 'yan uku shine bankuna, layukan sadarwa da NEPA.
Jigajigan kenan.
NEPA kun san mu abokananku ne, kullum ba ma barin ku sai mun tsokane ku. To saboda haka ku biyo mu don ku ji yadda za ta kaya. Malama Adama. To kin ga dai sallah ga ta ta kawo jiki. Kuma duk abin da za mu aiwatar, 'yan bukukuwanmu da komi sun shafi wa'annan wurare.
Sun shafi wa'annan
'yan ukun nan, eh, 'yan ukun nan.
Ƙwarai.
Eh, to ni na san dai dole akwai abubuwan da ya kamata mu gaya musu. Waɗanda ke da kunnuwan kirki a ciki su ji, waɗanda ke da kunnuwan ƙashi kuma akwai ungo, ungo. Na muku bulala tun kafin mu kai nan. To za mu yi kira gare ku yau ku saurare mu ku ji yadda za ta kaya. Malama Adama, bari in bari ki fara. Ki fara. Na'am.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. To, bari in fara da na ce jigajigai uku ko? To, jijjige na farko.
To, jijjige na farko.
Wato banki.
Na'am.
To banki, Akwai banki suna ƙoƙari, muna kuma godiya, suna ƙoƙari sosai wurin ba mu aje mana kuɗaɗen mu da wurin muna managing su. To amma akwai mu'amalan mu da banki, akwai 'yan matsaloli da muke fuskanta wanda ya kamata su banki su ɗan duba mana su gyara mana, saboda al'umma suna wahala sosai. Wato babban abin da ya fi damun al'umma game da sha'anin zuwa banki shine layi. Layi, unnecessary layi. Ka je ka bi unnecessary layi. In kika je, misali, abin nan, example, GT Bank. Ba kwa ba mutane wurin zama.
To kun ji.
GT Bank babu wurin zama.
GT ni ma ina da ƙorafi da ku, Allah.
Za ki ga mutane mata da 'ya'ya da goyo da ciki zaune a ƙasa. Ana bin unnecessary queue.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Unnecessary queue ɗin nan, in kuka yi tsari, kuka hau tsari wanda ya kamata, tsarin da ya kamata, duk za ku iya yaye wannan matsalolin na wannan dogon layi da ake ajiye mutane, yunwa, ƙishirwa, yara su yi ta kuka a haka. Duk in aka bi tsari, akwai yadda za a yi a magance wannan layi. Kamar yadda ake yi a Turai. Yadda ake a Turai, ba za ka tashi kawai ka tafi banki ba, sai ka kira su a waya. Ga matsalolin da nake da, ga matsalar da nake da. Wani matsalar za a iya warware maka shi a nan cikin gidanka kana zaune kan waya. Wani matsalar kuma za a ce okay, to sai ka zo banki. Abin da za ka yi, ka zo rana kaza da ƙarfe kaza. Kin ga an baka appointment. Idan ka zo ƙarfe kaza nan fa, ba za ki isko kowa ba, kana zuwa kawai za a attend maka ne. Saboda an baka appointment, an ɗora ka kan wannan tsari.
An baka lokaci,
Kin gani? Amma nan ba su ma mana providing layin kira na kirki ba. Wani bi ma za ka yi ta kira ma babu ɗauka. Sai a sa ka hold, a yi ta canye, sai ɗan katin da ka saya.
Kati na tafiya.
Eh, sai ɗan Sai ɗan katin da ka saya ya ƙare, ba za ma a ɗau wayar ba.
Kan wannan bala'in ha'i.
Sannan online services ɗin ma in ka shiga wani lokaci babu dai tsari.
Babu tsari.
So dole dole sai ka tashi ka je banki. Ka je banki sai ka isko mutum 80 kan layi, sai ka hau jira ka zauna. Ƙarshen ta haka gama bin layin ba a kai gare ka ba, dole ka tafi sai kuma gobe. Ka ƙara zuwa kuma ka ɓata lokaci. Lokacin da ya kamata ka yi running wasu error duk ya wuce a banza. So muna kira ga banki su ƙirƙiri tsarin ba mutane appointment yadda za a kauce wannan bin dogon layin. Yawwa. Sai abu na gaba shine self services na banki. Ba kowa ke da ilimi ba. Ko akwai mai ilimi, akwai masu phobia.
Wani bai san yadda abun yake ba.
Yes, akwai masu phobia na irin technology ɗin nan. Wani yana da karatu mana amma bai iya, wala bai iya, bai masu no go area ne ma wurin shi. So idan ka je wani sa'in, duk da na san sukan ɗan yi ƙoƙarin guiding mutane, amma wani sa'in sai a baka da dubararka. A ce to gashi nan, ga ATM ɗinka nan, je ka canza pin ko ka je kai wani abu. Sai ki ga mutum ya sakwarkwatai. Nan Malam Husaini Kyamara, na ji ya ce abin da ya raba shi da GT kenan.
Bai san yadda zai yi ba.
Saboda an ce ya je ya ga kai abun ya yi abun ya kasa.
Sai ya tafi.
Bai gane kan abun ba kawai sai ya ƙara gaba.
Mutane GT Mutane suna son ku fa, mutane na son ku. Ni ma Allah banki na nan nake bankin, amma ya kamata ku gyara matsalolin da kuke da shi. Na'am, Malama Adama, ina jin ki.
To kin ga irin waɗannan matsalolin. To in suka yi ƙoƙari suka gyara, kin ga za a samu maslaha. Sannan akwai abun nan matsalar yanzu misali da sallah take tunkarowa ɗin nan. Sai ki ga in kika je ATM, ke da kanki in kika ga layin ATM ɗin sai ki gudu.
Kwarai ko.
Ƙarshen ta a ki bi layin, ki bi layin, sai layi ya kai kanki, in kika latsa sai a ce ba kuɗi, insufficient.
Kuɗi sun ƙare, sun ƙare, sun ƙare.
Babu kuɗi. So a taimaka, sallah na tunkarowa, kuma kun sani yadda mutane suke rububin ATM ɗin nan. A taimaka a sa enough cash. A sa enough money yadda mutane ba za su wahala ba. Da su sannan a taimaka a yi service na ATMs. Ba sai an je ka ga ATM ya ƙi ko mene, mutane ana wahala a Najeriya. Shi yasa aka kawo wannan abun na POS da sauransu. To kowanne ma dai yana da nashi matsala. So idan aka gyara bankunan dai, lamarin na banki za a samu abun nan.
Kuna jin yadda Malama Adama ke magana akan bankuna.
Sauƙi.
Ba wai don mun ce GT ba, ba GT kawai ba, duka bankuna. Ya kamata ku yi tsarin rage ma mutane wahala. Ya Allah ATM ne, ATM ne ko ciki ne, services, those that have complaints that make the queue so long, give them appointments, please.
Amma ɗan kawo misali ne.
You don't need to suffer people like that. Mata da goyo da waye, kaga wani lokaci mata zaune a ƙasa. Na ma taɓa yi musu hoto, na sa a online na yi magana. So ya kamata ku kawo tsarin da za ku sauƙaƙa ma mutane saboda a samu sauƙi. Jama'a, muna magana ne kan maudu'inmu na yau mai taken kira zuwa ga 'yan uku. Bari mu je mu sha shayi mu dawo. To jama'a, Barkanmu da dawowa. Daily Life Issues with Amina and Adama ne. Kada ku manta inda muke zantawa akan maudu'in mu na yau, wato kira ga 'yan uku. 'Yan uku waɗanda suka shafi bankuna, layukan sadarwa da kuma 'yan NEPA abokananmu. Na'am, Malama Adama.
Yawwa, to sai abin nan, matsala ta gaba shine ma'amalantar mutane da 'yan banki suke, musamman 'yan banki mata, ma'aikatan banki mata. Because ni yanzu idan na shiga banki, in kin ga na je wurin mace, to ba yadda zan yi. Ila queue din inda aka tura ni wurin mace ne, ko kuma layi yayi, ko kuma abin da na je yi mace ce dole za ta yi attending mini. Amma gaskiya in na shiga ba zan je wurin mace ba, wurin namiji zan je. Eh, saboda mata sun fi irin wannan. Sai ki ga a banki, lokacin da na yi attachment a banki, a banki aka koya mana abin da ake kira emotional intelligence. Wato yadda za ka jure duk yadda kake ji, ka yi na'am da customer. Eh, amma sai ki ga wani lokaci in kika je, har dai musamman mata sun yi wannan abu, sai ki ga mun san akwai wahala aikin. Kwarai akwai wahala, suna kokari. Amma sai ki ga ta ɗauki kila fushin wani abu can da aka yi mata kila wurin oganta ko wani abu, sai ta zo ta kwara ma customer akan shi, bai ji ba bai gani ba. Customer ya zo wurin ki, mutum ne kamar a ce jahili ne zo wurin malami neman sani. Baka san komi ba. Ka zo da ka taimaka, sai ki zo kina faɗa, kina hawa, kina sauka, kina abin nan. So kin ga idan kai haka nan, a bankuna ake koyar da emotional intelligence. So dole ne su rika daurewa su yi applying din shi. Eh, sai a rika haƙuri, a rika juriya, duk yadda kake ji ka jure, ka faranta wa customer ɗinka, ka yi magana da shi faran faran, da wahala an sani. Amma idan ka nuna tsangwama da faɗa, to ina kuma kake so ya je? Yawa, to akwai ana samun wa'annan matsalolin a banki, so muna kira su duba su gyara. Iya, sai matsala abin nan, nuna bambancin addini.
Ah, lallai wannan akwai shi sosai. Saboda ni on two occasions it has happened to me. Kuma sorry o, a GT Bank. That's my experience. A GT Bank akwai AP Plaza a Abuja. Akwai GT Bank a wurin. It happened to me there in that branch. Sannan nan a Kaduna, Murtala Square branch ɗinku, it happened to me in that branch also. Wato wasu ma'aikata idan suka ga mace ta zo, suka ga ko mace ne ko, ina faɗa da don ni mace ce, ban sanin ma experience ɗin maza ba. Suka ganki da ruwan ke musulma ce, sai su dinga maltreating ɗinka. Kuma abin da ya fi bani mamaki, experiences ina guda biyu ɗin duk maza ne suka yi min. Christian workers in GT Bank, be careful what you do. I'm calling on you. We don't want division in our country. So I'm addressing this today. You show religious barriers in your work, which is not good. Da na je, duk abin da nake faɗi haka yake kallo na ɗage, yana kallo na yana yarfarwa. Ya yi mini renin wayo, yana kallo. Shi a tunanin shi tunda na sa hijabi ban san komi ba. So zai yi min anyhow da ya ga dama. So haka nan na daure muka dai gama. Nan a Murtala Square da na je, sai ya kasance da na je sanye da hijabi, ya dinga yi min, har ‘yata ta ce, "A me yasa yake miki kallo haka, yana miki magana, ko kallon ki ma bai yi?" Sai ta ce, "Mami, don fa kin sa hijabi ne fa." Sai na ce, "Kyale shi, na sani." To sai ya faru, ya kasance da abin da na je yi din ba zai yiwu a lokacin ba, sai ce min in je in dawo. Da na tashi dawa, sai na dawo ba da hijabi ba. Kin san me ya faru? Yana gani na sai ce, "Who am I seeing? No, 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 you are not the one. Eh, so you can dress like this?" Kwarai da gaske. So nan take sai ya saki fuska. So that means he was mean because he saw me with hijab. So that is not fair. You are not there for my hijab or not wearing hijab. You are there to work. Bai kamata a ce kuna haka ba.
Wonderful.
In kuma akwai, on the other hand, Muslims who are workers there that treat Christian customers like that, you should also stop. We don't want division in this country. If you are a Muslim working in any bank and you maltreat people waɗanda ke zuwa, you see them as Christians, non-Muslim, and you maltreat them, we are also calling that you stop. Here at Daily Life Issues, we are here, we are like community police. We flash our torchlights, mu kalli menene ke faruwa wanda muka ga bai dace ba, kuma mu yi magana a kai. So an sa ka ne ka yi aiki. And A banki ba a rubuta aka ce only Christians are allowed ba or only Muslims are allowed ba.
attend ma Christians,
Everybody is allowed. So in mutum ya zo customer ne, you treat him well. His religion does not concern you. Ba ruwanka da addinin shi. So treat everybody well, ka yi aikinka ka tashi. Wannan shine kiranmu zuwa ga bankuna. To, kamar yadda dai kuka sani, muna nan muna ci gaba da maganar mu. Abu na biyu cikin 'yan uku mun faɗi ɗaya ko? Saura layukan sadarwa. To, layukan sadarwa na Najeriya kuma ya kamata ku gyara. Yanzu har dai kawo irin wannan festive period ɗin. Wani lokaci sai mu ga kuna gargada, kuna gargada, kuna gargada. To, ya kamata ku san da wannan, idan lokacin festive period ya zo, ya kamata ku inganta services ɗinku don kun san mutane na buƙata sosai su yi mu'amala a wannan lokacin, kuma rashin networks ɗin ga yana iya zama matsala. Sannan akwai wurare da yawa inda networks ɗinku ba sa da ƙarfi. Ko cikin garin Abuja fa, in kika je akwai inda
Eh, sai kiga akwai wasu areas da So low.
network bai da ƙarfi. Na'am, to ya kamata a ce kun inganta network ɗinku. Sannan karkara, ƙauyuka, villages, you need to take your networks there too. They are human beings, they need communication. Ai mutanen ƙauye ko suna mu'amala da waya sosai, ta'ammali da waya.
suna mu'amala da waya
Za a gansu da wayoyinsu 'yan ƙanana. So give them the chance to also communicate. Wasu sai sun shiga mota sun je wani wuri su je su nemi network. It's not fair. So muna kira ga layukan sadarwa, ya kamata ku yi ƙoƙari ku kai network ɗinku ko ina. Kwanakin baya ma wai a nan cikin Abuja a barrack inda na je, nan barrack da na 'yan kwanaki sai da na wahala babu network. Ya za a ce barikin soja, security place, a ce ba network? Saboda Allah me muke yi? Eh? Ya kamata a gwamnati ta tashi tsaye ta ga layukan sadarwa, even though they are individuals entities, but they are also making money and they are important, they are very important. Ya kamata make sure your services reach everywhere in the country so that wherever somebody is, it's part of security. Communication is part of security. When you are in distress, that is what you will help you. Make a call and call somebody to come and help you. So we need these services everywhere. We need network everywhere. Ya kamata network providers ku tashi tsaye ku ga cewa kun gyara services ɗinku, kun kai service ɗinku ƙauyuka da sauransu. Kada ku shagala, Daily Life Issues with Amina Adama ne inda muke kawo muku zantuka akan matsalolin rayuwa na yau da kullum don a sami gyara. To ku gyara zama sosai da kofunan shayi ku, bari mu je mu ma mu kurɓa mu dawo, ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa Daily Life Issues ɗin nan dai ne naku with Amina and Adama, inda muke tattauna maudu'in mu na yau mai taken kira zuwa ga 'yan uku. Malama Adama, kin san 'yan uku banki, layukan sadarwa da NEPA ko?
Da NEPA.
Na magana kan layukan sadarwa. Akwai wani abu guda da kuke wanda na manta in faɗa. Da zarar mutum, in mutum na da data mai yawa cikin waya, in yayi recharging wayar shi, ya sa kuɗi, kawai sai ku ce the data you have is finished. Zuun sai ku zuƙe. Shikenan sai ku ce and your account balance is kaza. Wato ya yi sauri ya ɗauki wancan balance ya saya kenan. Wannan abun da kuke akwai ranar tambaya fa. Ku daina. Allah, service providers, networks, phones, phone lines, please stop. MTN, Airtel, Glo, whatever, Zain, whatever is your name, please amend your ways. Stop stealing from people. We are your customers.
Extortion.
You extort us too much.
Serious extortion.
We are your customers. Stop doing it. Okay. Malama Adama, bari in hannanta 'yan NEPA zuwa gare ki.
Na'am.
Me za ki ce musu?
Ranku shi daɗe 'yan NEPA. Manya-manyan kenan. To, wato akwai wani babban matsala da 'yan NEPA suka gane haifarwa mutane. Tunda da can ba a yi, amma yanzu in kika lura yanzu duk gidan da zaki je haya sabo gashi kin zo kuma kin sai gidan. Sai ki ji an ce ai akwai bashin 100,000 kaza na wuta.
Eh, ƙwarai ina jin wannan kowane gida.
Shin tambaya ta a nan shine, ya ku 'yan NEPA, kuna ina ne da wancan ya zauna har ya tashi ba ku ɗebi kuɗin ku ba? Sai sabo ya zo ya shiga.
Sai sabo da ya zo.
Sai ku zo, kana shiga za su zo su ce maka ai akwai bashi a gidan. Shin kuna ina ne wancan ya tafi, ya zauna har ya tafi?
Kwarai ko.
Sai ku ɗauki bashin da mutum bai ji ba bai gani ba, sai ku ɗora mishi kawai haka kawai.
A ɗora maka. Ina ruwan jaki?
Kwanan nan babanmu ya sayi gida a nan Rafin Guza. Bayan da ya tare, sai aka zo aka ce ai akwai bashin 500,000. Wanda ya zauna ya tashi ya tara bashin 500,000. Why should it be responsibility din wanda ya shiga gida yanzu, a ce shi zai biyan wannan bill din?
Yanzu. Bai kamata ba.
Shi ya sha wuta?
Bai kamata ba.
San hawa ba, bai san sauka ba. Bai san hawa bai san sauka ba, aka ce mishi bashin 500,000. Ni yanzu a gidan da muke zaune, bashi muke biya na mutanen da suka tashi, ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba.
Haka kawai.
Haka kawai.
Wannan ba daidai bane, ba adalci bane. NEPA, gaskiya abun da kuke ya kamata ku gyara. In ba haka ba, sana'a ku za ta durƙushe. Ba a ci gaba da extorting mutane.
Ta fara durƙushewa Saboda yanzu haka akwai wanda na sani, gidan shi yanzu gaba ɗaya ya supply, shi ma bill aka bashi wanda bai sha ba. Ya ce wallahi bai ji bai gani ba, ba zai biya bashin da bai. Yanzu gaba ɗaya gidan shi sola ne.
To ka gani.
Ya ce yana da halin sa sola, don haka ya sallami yan NEPA ya har abada ya bai da su.
mutane yanzu Shikenan. Kowa ko na ƙoƙarin koma sola, har da masu sa panel ɗaya iya aljihunsu. Daidai kuɗinka daidai shagalinka.
Kwarai kuwa.
Malama Adama, mu je zuwa.
Okay, to kin ga irin wannan. Yanzu bayanin da aka yi yanzu a issue din babanmu da nake gaya miki, sai aka ce wai okay, to yanzu abin da zai yi in bai da halin biyan 500,000 ga tsawon lokaci guda, to abin da zai shine ya sa mita. Idan ya sa mita, sai a riƙa cirewa, misali 1,000 duk wata, sai a riƙa cire 1,000 duk wata, ko kuma a'a, duk wata ya biya bill ɗin 20,000. Sai ya ce okay, to a sa mishi mita so da ya samu sauƙin 1,000 duk wata. Misali in ya sa 1,000, 5,000, kenan wutan 4,000 zai sha. An ce dubu akan fa bashin da ba shi ya sha ba fa.
Ba shi ya sha ba.
Sai ce to a sa mai mita. Sai suka ce a'a, ai mitan kai zaka saye ka sa.
A'a.
Mitan da aka san da yan NEPA ne za su yi supply mita, su suke sa ma mutane mita. Yawa, kai sai ka ci gaba da ɗaukar nauyin biyan duk wani charges da za a zo na mita da sauransu. Yanzu sai aka ce a'a, shi zai sayi mita kusan 200,000 da ya sa mitan, sannan kuma a riƙa cire kuɗin da bai sha ba daga ciki.
A'a.
Ki duba ki gani, shin ya 'yan NEPA suke so mutane su yi a wannan yanayi da ake ciki? Ya 'yan NEPA suke so mutane su yi? So wannan abu ina kira ga 'yan NEPA, muna kira su duba, su duba don Allah don Annabi, because sun saka mutane cikin halin ha'ula'i, cikin halin kakani kai. Ehem. Sannan another thing shine
Ramadan.
Yawa, lokacin Ramadan mun yi, akwai program ɗin da muka yi magana, muka ɗan taɓo wannan
Eh, ai ba za mu bari taɓa ba sai ran da suka bari.
Lokacin Ramadan, 'yan NEPA, ana ce miki Allahu Akbar na shan ruwa, sai ki ji ɗip.
An ɗauke wuta.
An ɗauke wuta. Haka mutane za su yi hada-hadar shan ruwa cikin duhu, cikin ba daɗi, cikin wahala. Gashi ku kun sa ran kuna da NEPA, duk wani candle yanzu an daina, duk wani aci balbal yanzu an daina, kun sa mutane, kun ruɗe mutane. Ana cewa Allahu Akbar kun ɗauke wuta. Haka lokacin sahur. In an tashi sahur ana cewa Allahu Akbar ɗin, lokacin sahur ya sai a ɗauke.
An ɗauke.
Haka mutane za su yi ta dawara cikin Kin gani?
Wannan ƙeta ce zalla. Eh, ƙeta ce zalla, ba kuskure ba ne kuma ba wani abu ne don bai yiwuwa ana maimaita kuskure ko da wani lokaci at a particular time kuma every year, bai yiwuwa.
A, ba kuskure bane wannan.
Shi yasa kamar yadda muka faɗi a wancan program, wasu ke ƙalubalantar su, suna zargin su da haɗa kai da 'yan ƙanƙara.
Da masu sai da ƙanƙara,
Amma haɗa kai da 'yan ƙanƙara, in ma gaskiya ne, shi zai sa ka wahalta gari duka? Mu dai muna take risk muna magana saboda irin abun da 'yan Najeriya ke son a riƙa yi, ga matsala amma ba a son a faɗi, ana tsoron faɗi, shi ne fa ya kai mu a halin da muke yau a ciki a Najeriya.
Ba a son a faɗa.
Ga abu ana kallo, wai sai a zauna kan bom, ke Malama Adama, wai sai a ce ai ba komai, ba komai, sai bom ya tashi tau, sai ki ga ya tarwatsar da kowa. To mu gaskiya a Daily Life Issues with Amina Adama ba za mu yi wannan ba, kuma ba ma tsoron wani ya zo ya tambaye mu me yasa muke wannan program. Muna yi ne tsakaninmu da Allah saboda a kawo gyara. Duk abin da muka gani wanda ba daidai ba, in Allah ya ba mu dama, za mu zo mu faɗe shi, mu yi kira a gyara. Ni ban taɓa sanin inda kira a gyara ya zama laifi ba. Ko mu nan masu zama mu yi magana, in kuka ga gyara tare da mu, ku yi mana gyara. Mu alhamdulillah kofofin mu buɗe suke. Mu ma mutane ne masu kuskure, kowa yana kuskure, amma ba a son ya zama kana abu da ganganci. Cikin abubuwan da muke faɗi, akasari akwai ganganci a ciki. Ba kuskure ba ne, ganganci ne ake saboda biyan wata buƙata wadda ba ta da wani tasiri. Don duk abin da za shi yasa ake cewa in ana abu sai a ce Allah ya sa zame maka alheri da mu duka. Ko ba haka ba? Ko yaro aka haifa ana cewa Allah ya sa nagari ne ya zama alheri ga iyayen shi da al'umma, ko? To wanda ya nuna cewa in kana abu ba kai kaɗai kawai za ka yi ta kallo kanka bai amfani ka, ka kalli kuma abin da zai daɗata mutane. Wani lokaci ma yana da kyau ka bar naka ɗin, ka yi abin da zai daɗa mutane saboda samun lada. Eh, hoho, in ka je lahira baka son ka samu sauƙi ne? Akan wannan sauƙi da kai sai ka samu sawaba kai ma. Tun da ranar tiƙan gudu kake, mun san tiƙan gudu za ka yi.
Fanfalaki.
Eh, ba sauƙi. Duk wayanda ka sa a duhu lokacin da suke azumin watan Ramadan sai ka sha wahalar su a rana, kana tiƙan gudu baka da yadda za ka yi. Saboda haka jama'a, mu dai inda muka yi kuskure da Allah ku yafe muna, muna ɗan iya ƙoƙarin mu ne saboda a gyara. Ba wai muna ƙalubalanta wani ne ba kawai don son ranmu. Wayanda muka ambace su, mun ambace ku ne da alheri, muna son ku gyara saboda sana'o'in ku su yi kyau. Na'am. Saboda haka kada ku manta Daily Life Issues dai ne with Amina and Adama nan inda muke community policing. Muna zaƙulo abubuwan da ba su daidaita ba cikin al'umma, muna kira a yi gyara. Jama'a, bari in miƙa ragamar magana zuwa ga 'yar uwa Malama Adama.
To jama'a, a haka muka kawo dai ƙarshen shirin namu. So kada ku manta, akwai waɗanda sukan tare ni suna tambaya ta, sun ji muna program Daily Life Issues with Amina Adama, shin ina ne? To idan kana online kana tunanin ina zaka je ka kalli Daily Life Issues with Amina and Adama, sai ka garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Queen Amina TV. Yana nan a YouTube, sai ka shiga, ka yi liking, ka yi subscribing, ka yi criticizing, ka yi in ka ga dama ka yi ta tiƙa rawa ma a wurin, duk ba wani abu, ku yi komai ba komai insha Allah.
Duk abin da za ka yi.
To jama'a, haka muka kawo ƙarshe, muna muku fatar alkhairi, muna muku fatar kuma A yi sallah lafiya.
A yi sallah lafiya.
To Allah sada mu da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin.
Domin inganta rayuwa ta matasa. Ta yau da kullum mata mu riƙe sana'a mu ma. Ta yau da kullum domin kula da martabar mu. Ta yau da kullum matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Ta yau da kullum martabar mu ta yi dawowa. Ta yau da kullum rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.